Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu da muke kawo muku daga wannan tasha tamu mai albarka. Yau kuma da yardar Allah za mu kawo muku shiri ne akan fa'idar nema daga taskar Allah, wato yadda ake amfani da suratul Yasin wajen samun nasara na dangane da harkokinmu na yau da kullum. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, wato ma'ana shine wanda duk ya dogara ga Allah to Allah ne maishinsa. Kullum mutum ya idar da sallar asubahi sai ya karanta suratul Yasin kafa ɗaya, ana yi mata fiffike da tahiya. A duk lokacin da aka zo kan aya da haka har aka yi ƙarshen sura, ana farawa da salatin annabi, ana kuma rufewa da salatin annabi. Insha Allahu idan mutum ya jure yin haka, da yardar Ubangiji zai sadu da biyan buƙata duk abin da ya tunkara a wannan rana da yardar Ubangiji, don da sirrin da kuma yake a suratin, wato da sirrin da yake a cikin suratin Yasin da kuma albarkarta, insha Allahu zai haɗu da biyan buƙata na dangane da harkokinsa na yau da kullum. Allah ya sa mu dace, da fatan kuma za a rinka gwadawa. Wassalam, a huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.